Kare. Mai tambaya ta gaba ta ce a gidansa an matsa ta fito da miji, za a haɗa ta a masa aure da 'yan uwanta. Idan bata fito da shi ba, za a haɗa ta da wani ɗan uwanta. To ita wanda take so ta aura, kullum idan ta ce ya turo, sai ya ce wai akwai abin da yake so ya ƙarasa. Kuma ga shi ta kori duk ragowar samarin nata, kuma yanzu ga shi shi ya ƙi fitowa. Kuma shi take so. Shine ta ce malam dan Allah ya taimaka mata da addu'a, Allah ya ba shi ikon turowa kafin a bata wannan na gidan.
To, muna miki addu'a Allah ya sa wanda kike so ɗin, wanda kika makale masa makale mata, Allah ya fito miki da shi, Allah ya sa ya fito ya zo ya abin da ya kamata. Amma kina da laifi. Kina da laifi, kuma mata kuna da laifi. Mata ku jiya, ba a gaggawan koran samari akan gaibu. Kuma ina shaida muku, namijin wannan zamanin bai da garanti. Kar wata ta saki jiki da wani da yake neman ta, ta miƙe kafa ta shantake, zai iya miki komai na rashin kirki. Abu na biyu, zan buga misali a kai. Abu na biyu, duk namijin da yake neman ki da aure, wai ke ne za ki bi shi kina cewa ya fito, ya fito, ya fito, yana ce yana da uzuri, yana da wani abu da yake, to ba son ki yake ba, ba da gaske yake yi ba. Ki daina ma ɓata lokacin ki, kuma ina tabbatar miki wannan mutumin da ƙyar ya aure ki. Ki maza maza ki je ki nemo waɗanda kika kora, ki je ki nemi sulhu, ki fara aika ɗan text message na gaisuwa da ɗan gaisawa da ɗan kira a waya, ki samu kira musu su dawo. Amma wannan mutumin da kika makale masa, kika zama masa cingam, ba auren ki zai ba. A wannan zamani idan namiji yana son mace, shi yake ta kaiwa farmaki, zai turo, tana cewa a jira, zan turo, zan turo. Wannan mai so kenan wanda zai. Amma yau ke ta ka turo, yana ka turo, a'a dai ka turo, ban gama ba, ka turo, a'a. Ai sai ya turo a san da shi, ya gaya wa iyayenki ba zai auren nan ba sai bayan shekara ɗaya ya gama gininsa, ya riga ya turo an ɗaure shi. To irin wannan suna dabara, raba ƙafa suke yi. Yana yi da ke yana kallo wata, da ya je ya hango wata mai ɗan dama dama sama da ke, sai dai ki je ya sallame ki. Akwai yarinya da ta mini fatawa, zan faɗa saboda duniya ta ji kuma 'yan mata su shiga hankalinsu. Ta ce, malam, na fi shekara 10 muna soyayya da saurayina. Shekara 10!
10.
Ta ce tun tana kaza suna ta soyayya, suna ta soyayya. Jiran fa take yi. Ni shekarun nan sun yi yawa wallahi.
Gaskiya. Sabon al'ada.
Tun yaushe? Ta ce har na samu aiki, har na sayi mota, har nake kaza. Ta ce wallahi malam, mota ta kurin karɓe mota ta ya mai da ita tasa. Ta ce ubana da ya haife ni baya hawa motar tawa, amma saurayina ya karɓa. Kuma in zai karɓa, saboda na yadda da shi malam, har kuɗin mai ni nake zuba masa. Ta ce ya gama yaudare ni baki ɗaya. Ina nan, ina nan, na kori kowa, haka ta faɗa ita ma, na kori kowa, iyayena har na yi faɗa da su, suna cewa wai har yanzu wannan bai zai fito ba. Ta ce ita kuma ta ƙi tafi da kowa, shi take so. Ka san malam, mata akwai jaraba, Allah kiyaye mu. In mace ta makale wa namiji malam, ka san kai, Allah kiyaye, ko kuran ƙarfe bai kai ta ba. Da ƙarshe mijin nan, saurayin nan, kurin sai dai a social media ta ga hotonsa da wata an ɗaura masa aure. Ta ce he, ta duba ta ga wane ne, ta ga sunan shi ne. Aka yi ta bugo mata waya, ta ce ba shi ba ne, aka ce wallahi shi ne. Ta buga masa waya kuma ya ɗauka. Kai ne? Ta ce ni ne. Ta ce ya aka kai mu haka? Ta ce, ya ce ke baki san kaddara ba.
A? Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kashe mata rayuwa. Amma fa malam, da yake mata suna da maita, wasu matan akwai jaraba. Fatawa take nema, wai malam na iya jiran sa yayi ta biyu da ni? Yanda ka san in wullar da wayar haka nan.
Allah sarki. So,
To Allah sarki ko? Allah sarki, Allah sarki.
Allah sarki, Allah raba mu da wannan jaraba, dan ni kam ni na ɗauki wannan jaraba ne da rashin zuciya. Sai ki je ki jira ya yi ta biyun da ke, Allah shirye da ke. Don haka ke mai wannan fatawa, ki rabu da mutumin nan, ki nemo wanda ya shirya zai yi. Tunda iyayenki sun ce lokacin aurenki yayi, ki gaya masa in kana da niyyar aure na ka fito, iyayena sun ce. In baka da niyya kuma shikenan. Idan iyayenki sun baki wanda kike so, karɓi ki auren, Allah sa albarka. Idan bai miki ba, wanda za su baki, ce don Allah ku yi min afuwa, ku yi min haƙuri, ba na son wannan mutumin, zan nemo wani, kuma ku taya neman wani. Ki dage akan haka, kar ki bari ki auri wanda ba kya so. Na sha gaya wa mata, duk wacce aka ce za a aurar da ita wani ba ta son sa, ba ta son sa, kar ki bari a kashe kuɗi a yi wannan auren, dan ko kin aure shi bare ji daɗin zama da ke ba, ke ma ba za ki ji daɗin zama da shi ba. Kuma daga ƙarshe dai auren mutuwa yake, asarar kuɗi ne kawai.